Yanzu labari uku ne yake yawo a duniya, musamman a kafafen yaɗa labarai, social media. Na farko shine labarin da yake faruwa a ƙasar Nepal, inda suka yi ƙoƙarin juyi revolution, juyi juya hali na kashe duk wani manya-manyan 'yan siyasa wanda suke gwamnatinsu. Suka ce cin hanci da rashawa ya yi yawa a ƙasansu, don haka sun kashe tsohon shugaban ƙasa da matan shi. Shi kuma sabon shugaban ƙasa an ɗauke shi a helicopter da shi da yaransa, sun banka wa gidan shi wuta da gidan gwamnati da kuma duk wani motan gwamnati. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, yana saman nan, ku yi subscribing YouTube channel ɗina. Sannan kuma sai wani conservative controversial politician wanda ake kiran shi Charlie Kirk, wanda aka kashe shi a jiya, wanda ya tada hankalin mutane sosai. Masoyin Donald Trump ne na haƙiƙa, inda yana bi colleges colleges, makarantu makarantu, ana muhawara da shi abin da ya shafi siyasa, relationship da kuma abin da ya shafi addini, saboda shi ya ce shi cikakken ɗan addinin Christian ne. Inda kuma yawanci debate ɗin shi, muhawaran da yake shi ne, ya nuna cewa baya son baƙaƙen fata, because yana cewa baƙaƙen fata abin da ya sa suke cikin talauci a America saboda ba sa iya riƙe mace, ba sa iya riƙe mace, kuma ba sa iya riƙe mace ɗaya, sai sun riƙe mace fiye da ɗaya. Ko da a ce sun auri mace ɗaya, za su je suna kula waƴansu mata daban. Sannan kuma ya kira baƙaƙen mutane a mutane masu tashin hankali. Ya nuna cewa dai baya son baƙaƙen mutane. Na biyu kuma ya nuna yana supporting ɗin ƙasan Isra'ila, inda yake irin cewa duk wani wanda yake addinin Christianity ya kamata ya goyi bayan mutanen ƙasan Isra'ila, saboda mutanen ƙasan Isra'ila Allah ne ya zaɓe su, choosing God, people of God, that is mutane Allah yana son su, don haka su suna goyon baya. Har ma ake masa tambaya, ake ce masa, to kai baka ganin cewa su ƙasan Isra'ila suna kashe yara da mata da tsoffi? Ya ce ba abin da ya shafe shi, shi dai yana goyon bayan ƙasar Isra'ila. A bisani ina da wani videos ɗin shi kuma inda ya kira manzon tsira, manzon da ya fi kowane manzo, manzon sallallahu alaihi wasallam, ya kira shi as a violent, mutum mai tashin hankali. Har ma ake tambayar shi cewa shi baya karanta tarihi ne, ya duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa shi bai taɓa neman faɗa ba, sai dai in an nemi shi faɗa yake kare kansa. Sannan kuma mutum ne wanda ya fi kowa zaman lafiya a duniya. Ba shi ma, an yi bincike yanzu haka idan ka yi typing a Google waye ne ya fi kowa sanuwa kuma mutum mai zaman lafiya, za ka ji an ce maka Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma musulmai ba sa son shi. So wayansu sun ji daɗin mutuwansa, mafi yawan musulmai sun ji daɗin mutuwansa saboda yana zagin musulunci, yana goyon bayan Isra'ila, sannan kuma baya son Falastinawa, sannan ya ce ma babu ƙasa Palestine, sannan kuma ya ce kuma ya kira da annabi mu mutum mai tashin hankali. So kaga dole ne musulmai su ji daɗin mutuwansa saboda abubuwan da ya yi a baya. Yanzu dai ana nan ana bincike a ƙasan America akan cewa me dalilin da ya sa aka kashe shi. To bidiyo dai zan sa muku bidiyo ya nuna cewa ga wani footage na bidiyo wanda ya nuna cewa sniper ne. Sniper ne ya zauna a sama inda suke bikin a sama, ya auna shi, ya sake mishi bindiga a wuya, inda za ku ga wannan sniper daga sama, za ku gan shi yana saukowa, yana tafiya, yana gudu. Yanzu haka an sa miliyan 100 US, 100 million US dollars, wanda duk ya nuna inda yake ko kuma inda yake zama shi wannan mutumin ɗin. Wayansu suna goyon bayan, sun ce kar Allah ya sa a same shi saboda abin da ya yi daidai, saboda bakin shi ne ya jawo masa. Sannan kamar yadda na gaya muku, ƙasar Nepal su kuma suna zanga-zanga ne, sun fara zanga-zanga akan cewa cin hanci da rashawa ya yi yawa a gwamnati, manyan mutanen gwamnati kawai suna satan dukiyansu ne kawai ba don komai ba, suna azurta kansu da kuma da su da iyalansu. Shi ne suka fara zanga-zanga, aka kashe matasa kusan 21. Bayan an kashe matasa kusan 21, sannan kuma su matasan kuma sojoji suka goyi bayansu, suka kifar da gwamnati, suka ƙona gidan gwamnati, duk wani abubuwan gwamnati har da motoci. Kamar yadda kuke gani, za ku gani suna ƙonawa, suna kashewa. Sannan sun kashe tsohon shugaban ƙasa da shi, sun kashe tsohon shugaban ƙasa, matan tsohon shugaban ƙasa sun kashe ta, ba ta samu ta gudu ba. A bidiyo ma za ku ga cewa shi ma shugaban ƙasa da yaran shi helicopter ya zo ya ɗauke su ya gudu da su sun tafi. Shi ne ma dalilin da ya sa ya tsira, amma in ba haka ba shi ma da an kashe shi. Shi kuma abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, abun nan da ya faru, ƙasar Isra'ila ta kai hari a birnin Doha akan shugabannin shugabannin Hamas inda aka je sulhu. A inda aka je sulhu ɗin da gwamnatin America ta nemi cewa a yi sulhu a hotel, sorry, Hamas suka ce a yi sulhu a hotel, ƙasar America ta ce a ta nuna inda za a yi sulhu ɗin. Ashe suna nan suna tracking ɗin number, suna bibiyan lambobin wayansu, suna bibiyan lambobin wayansu. Su kuma tun lokacin da aka ce wa shugabannin Hamas cewa ba fa za a yi taron sulhun a hotel ba, za a yi a wani ɗakuna ne, sai suka fara zargin cewa akwai wani abun da ƙasar Amerika da Isra'ila take haɗa musu. To daga gun sai suka ajiye inda za a yi wannan, sai suka je suka ajiye wayoyinsu, sai suka tafi sallah, kamar sun tafi sallah gaba ɗayansu. Bayan sun je sallah, sai kawai ƙasar Amerika ta ba wa ƙasar Isra'ila go ahead akan su kashe su gaba ɗaya, su sake musu bamabamai. Sun yi sake bamabamai, sai kashe guard, wato 'yan sandan da suke tsaron gun, aka kashe su. Amma kuma shugabannin Khalil Al-Hayya da kuma Khalil Al-Misha, wato shugabannin ƙungiyar Hamas, ba ko ƙurjini ba abin da ya taɓa su. Allah ne ya kare su, saboda kuma Allah ya sanar da su cewa akwai wani maƙarƙashiyan da ake hana musu. To a bisani dai, kamar yadda na gaya muku, ƙasan Qatar ɗin ta ce za ta yi taro, za ta yi meeting da takwaranta na Dubai, Qatar, Kuwait da kuma Saudi Arabia. Za su yi meeting akan tsaron da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma yunƙurin Isra'ila na ƙoƙarin cin mutuncin ƙasashen Larabawa. Sun ce za su yi ƙoƙari, za su yi wannan taro, kuma za su yi ƙoƙarin cewa fa su ma suna da haƙƙin da za su yi ramako abin da ƙasar Isra'ila ta yi musu. Suka ce za su yi wannan taron ne ranar Lahadi. Bayan taron kuma za su yanke hukuncin abin da zai biyo baya. To kamar yadda na gaya muku, ƙasan Pakistan sun kira ƙasan Qatar akan cewa fa wannan lokaci ne ya kamata a ce musulmai sun haɗa kai akan abin da Isra'ila take musu na cin mutuncinsu da kuma ƙoƙarin mallaka filayensu da take yi, inda take cewa tana so ta gina the Greater Israel, wato babban ƙasan Yahudawa na duniya. To a bisani ƙasan Dubai sun gayyaci UAE, United Emirates, wato Dubai sun gayyaci jakadan ƙasan Isra'ila akan cewa ya zo ya yi bayani me dalilin na ƙasan shi, ƙasan Isra'ila, suka kai hari wa abokanansu, wato ƙasan Qatar. Ya zo ya yi bayani, ya yi jawabi me dalilin da ya sa suka kai wannan hari. Sun summon ɗin shi, wato sun gayyace shi ya zo ya yi bayani me yasa suka kai wannan harin da suka kai, wanda ya yi sanadiyan hallaka mutane shida kuma ya jikkata mutane 11. To Donald Trump shi ma ya sanar a yau, a jiya kai, ya sanar cewa fa zai kai ziyara akan ally nashi, wato abokanansa na Qatar. Zai kai musu ziyara ƙasan Qatar nan ba da jimawa ba. Zai kai musu ziyara kuma zai je jinjina musu. Ku ji munafurci fa, wai zai je jinjina musu abin da ya faru. Shi ne ya ba da go ahead, shi ne ya ba da cewa a kai wannan harin, ya ba wa Isra'ila umarni su kai wannan harin. Bayan sun kai wannan harin kuma daga baya ya ce shi ne ya ce a kai wannan harin. Daga baya ya ƙaryata, daga baya ya ce a'a, sau ɗaya ne, ba za a ƙara kaiwa ba. Daga baya ya ce ma ya yi musu da Benjamin Netanyahu akan me yasa ya kai wannan faɗan. 'Yan cin amana da yaudara. Yanzu kuma ya ce zai kai ziyara wa ƙasan Qatar akan zai zo jinjina, zai zo jajanta musu akan abin da ya faru da su. Ku ji munafurci. Kai, wayannan mutanen akwai munafurci. Wallahi tallahi ƙasashen Larabawan nan har yanzu ba su da haɗin kai kuma ba su da wayo. Idan ba su yi haɗin kai ba, ba za su taɓa yin wayo ba. Mutum ya mare ka ta hagu,